Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa gwamnoni ne matsalar Najeriya a cewar Gali Umar na Abba. Ƙungiyar ISWAP ta saki ma'aikatan agaji a Najeriya. 'Yan Najeriya na fama da yunwa da rashin tsaro a cewar ƙungiyar CAN. Bangaren labarin ƙetare, harin bam ya kashe sojoji 10 a Somalia. Bangaren labarin wasanni za ku ji cewa ana binciken likitoci kan mutuwar Maradona. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Tsohon kakakin Majalisar Wakilai a Tarayyar Najeriya Gali Umar na Abba ya zargi gwamnoni da cewa su ne matsalar Najeriya kuma su suke kasara dimokuraɗiyya a ƙasar. A hirarsa da BBC ya ce gwamnoni suka haddasa duk wani halin da yanzu Najeriya ta tsinci kanta a ciki. A yayin da wasu da dama ke ganin dimokuraɗiyya a Najeriya wuyanta ya isa yanka, amma tsohon shugaban Majalisar Wakilan Najeriya na ganin sauran aiki idan aka yi la'akari da manyan matsalolin da suka dabaibaye dimokuraɗiyya a Najeriya, a cewarsa saboda rashin dimokuraɗiyyar cikin jam'iyya da siyasar Ubangida da kuma siyasar ɓangaranci. Gali Umar na Abba, wanda aka zaɓa ɗan majalisar tarayya a jam'iyyar PDP kafin ya koma APC, ya ce yanzu dukkanin manyan jam'iyyun babu wanda ke bin tsarin demokuraɗiyya. Yana mai cewa a yanzu ba shi da jam'iyya saboda ba demokuraɗiyya ake yi ba kuma ba a yin zaɓe. Kana kuma ya ce ya janye daga takarar sanata saboda an buƙaci dole sai ya ba da kuɗi a tsayar da shi. Ya shaida wa kafar BBC cewa suna shirin kafa sabuwar jam'iyyar su kuma zai nemi takara a kujerar sanata. Ƙungiyar ISWAP reshen Afirka ta Yamma ta saki wasu ma'aikatan agaji da take riƙe da su watanni 5 da suka wuce. Mai magana da yawun hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNHCR a taƙaice, ya tabbata cewa ƙungiyar ISWAP ta saki ma'aikacinsu da ke hannunta a ranar Litinin. Ya ƙara da cewa UNHCR na gode hukumomin Najeriya kan rawar da suka taka. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida na cewa yanzu haka waɗanda aka saƙon da yawansu ya kai su 10 na asibiti ana binciken lafiyansu kafin a miƙa su ga iyalansu. Sai dai babu wata sanarwa game da yadda yarjejeniyar sako su ta gudana. A baya ISWAP ta sha kashe waɗanda take garkuwa da su a duk lokacin da suka gaza cimma matsaya tsakaninsu da hukumomin Najeriya. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya, wato CAN a taƙaice, reshen arewacin ƙasar ta ce taɓarɓarewar tsaro da kuma matsin tattalin arziki ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin yunwa da talauci. CAN ta ce bata ga alfanun bikin ranar demokuraɗiyya ba da aka yi ranar 12 ga watan Yuni, la'akari da yadda ake ci gaba da satar ɗalibai da kuma hana manoma shiga gonakinsu, wanda ƙungiyar ta ce zai haifar da yunwa a nan gaba. Jaridar The Nation ta ambato kakakin ƙungiyar reshen Arewa, Rabaran Jaconia Albert, na cewa CAN ta damu da yadda hare-hare ke karuwa a makarantu da kuma satar ɗalibai, musamman a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara da kuma Niger. A makonnin da suka gabata ne wasu mahara suka sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar Islamiyya a garin Tegina na jihar Niger. Shugaba Buhari a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ya sha alwashin tabbatar da gwamnatinsa ta kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da shiga yajin aikin sai mama ta gani a jihar Nasarawa saboda jan kafa da gwamnati ke yi wajen aiwatar da mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata da kuma walwalarsu. Jaridar The Nation ta rawaito cewa NLC ta umarci dukkanin ƙungiyoyin ma'aikatan jihar da su tsunduma yajin aikin wanda aka shirya zai fara daga tsakiyar daren ranar Talata 15 ga watan Yuni. An bayyana batun shiga yajin aikin a ranar Litinin 14 ga watan Yuni a babban birnin jihar Lafiya bayan da fitowa daga taron da ɓangaren zartawa suka gudanar tare da ƙungiyoyin ƙwadago. Shugaban NLC na jihar Yusuf Iya ya bayyana wa manema labarai cewa shiga yajin aikin ya zama wajibi saboda gazawar gwamnati wajen biya musu bukatunsu cikin wa'adin wata 2. Kazalika shugaban ya zargi gwamnati da nuna halin ko in kula wajen biya musu bukatunsu a takardunsu da suka yi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ciyo bashi fiye da dala biliyan 2 daga China tun daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, kamar yadda ofishin da ke lura da basussukan ƙasa, wato DMO a taƙaice, sanar.
Ƙididdigar da ofishin DMO ya fitar ta nuna cewa kafin gwamnatin Buhari ta hau mulki, Najeriya ta karɓi dala biliyan 1.38 daga China. Rahoton ya nuna cewa ya zuwa watan Maris ɗin shekarar da muke ciki ta 2021, bashin da China ke bin Najeriya ya kai dala biliyan 3 da miliyan 400. Jaridar Punch ta bayyana cewa bashin da Najeriya ta karɓa daga China na da kuɗin ruwan da ya kai kashi 2.5 a duk shekara, kuma ana sa ran kammala biya ne a tsawon shekaru 20. Kaso mai yawa na bashin da Najeriya ta karɓo daga China na zuwa ne ga aikin layin dogo a sassan ƙasar domin inganta harkokin sufuri. Wasu daga cikin layin dogon da aka yi da kuɗin bashin daga China sun haɗa da na Idu zuwa Kaduna da kuma gina tashoshin jirgin ƙasa a Abuja da Lagos da Kaduna da kuma Kano. Mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya koka kan yadda matsalar tsaro ta yi wa masarautarsa da baibayi. Yayin karɓar bakuncin tawagar kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan a ranar Litinin, sarkin na Zazzau ya ce 'yan bindiga sun yi wa al'ummarsa ƙofar rago, abin da ya sanya da dama ba sa iya yin barci cikin kwanciyar hankali a cikin birnin na Zazzau da kewaye. Ambasada Bamalli ya ce halin da masarautar Zazzau ke ciki ba abin da za a lamunta ba ne, ganin yadda suke fama da matsalar ta hare-haren 'yan bindiga duk da kasancewar hedikutocin manyan hukumomin tsaron Najeriya a kusa da su. Idan za a iya tunawa, a baya-bayan nan ne dai 'yan bindiga suka sace wani adadi na ɗalibai da malamai daga kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria. Kwana uku bayan haka kuma wani gugun 'yan bindiga suka sace mutane 12 a unguwar Sabuwar Gayan da Ƙofar Kona a garin na Zaria. To sai kuma a ɓangaren labaranmu na ƙetare, inda rahotanni daga Somalia na cewa sama da sojoji 10 ne suka mata a harin ƙunar bakin wake a ɗaya daga cikin sansanonin sojin ƙasar da ke Mogadishu. A ta bakin wani ɗan jarida da ke wurin, maharin ya shiga burtu ne a matsayin sojan da zai karɓi horo a sansanin da ke gundumar Wadajir, inda ya tarwatsa kansa ya kashe sojoji 10 tare da jikkata wasu da dama. Kawo yanzu babu wani martani daga hukumomin Somaliya kan harin na sansanin Janar Dego Badan. Kazalika babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin ya zuwa yanzu, duk da dai ƙungiyar Al-Shabab ta sha kai ire-irensa a baya. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda yanzu bayan watanni 7 da mutuwar fitaccen ɗan ƙwallon Argentina Diego Armando Maradona, ana ci gaba da binciken likitoci da suka yi jinyarsa kan mutuwarsa. Rahotanni sun bayyana cewa masu gabatar da ƙara sun fara neman amsa tambayoyi a wurin tawagar likitoci ta mutum bakwai da suka kula da lafiyarsa gabanin mutuwarsa. Bayanai sun ce kwamitin ƙwararru da ke bincike kan mutuwar Maradona na son tabbatar da zargin samun tangarɗa ko sakaci wajen kula da lafiyar fitaccen ɗan ƙwallon. Ana sa ran ci gaba da binciken likitocin har zuwa ƙarshen watan Yuli. Wasu dai na zargin cewa Maradona bai samu kulawa da ta dace ba, wanda hakan ya kai ga mutuwarsa. Daga cikin waɗanda ake wa tambayoyi akwai likitan da yi wa ɗan ƙwallon tiyata da kuma likitansa, sai kuma wasu ma'aikatan jinya guda uku. A gefe guda kuma, kyaftin ɗin tawagar 'yan wasan Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 36 ban yake tsammanin barin Juventus kafin kwantirakinsa ya ƙare a kakar baɗi ba. Ana alakanta shi da cewar tsohuwar ƙungiyarsa Manchester United zai koma. Da kuma da labarin wasannin ka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.